Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar zababben shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi waɗanda ba zai ba mukami ba a gwamnatinsa. Ƙasar Qatar ta dakatar da shiga tsakanin da take na sasanta yaƙin Isra'ila a Gaza. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta ce tana fargabar rayuwar wata matashiya na cikin haɗari bayan wani bidiyo da ta yi kan matsalar tsaro da ta addabi yankin gabashin Sokoto.
Wasu suka zo a cikin keke napep suka ɗauke ta, suka yi mata dukan tsiya, suka mata rauni, suka jefar da ita. Muna fargabar cewa rayuwar wannan yarinya tana cikin hatsari saboda wannan bidiyo da ta yi.
Muna tafe da ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku. Muna tafe kuma da ƙarin bayani kan wakilan masu zaɓe na Amurka.
Yadda abin yake, idan aka yi zaɓe na kai tsaye tsakanin 'yan takara, 'yan ƙasa suka zaɓe su, to sai a zo kowace jiha a inda yawan wakilanta, yawan ƙuri'arta ta wannan Electoral College.
To muna kuma tafe da shirin amsoshin takardunku, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabarinka. Yayin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da tsara waɗanda za su yi aiki tare da shi a fadar White House, ya kuma bayyana cewa ba zai yi aiki tare da Mike Pompeo ba da kuma Nikki Haley. Mutanen biyu suna cikin manyan jagororin da aka dama da su a mulkinsa na baya. Mr. Pompeo ya riƙe muƙamin sakataren harkokin wajen Amurka a lokacin mulkin Trump na farko, yayin da aka yi hasashen zai zama sakataren tsaron Amurka a sabuwar gwamnatin. Madam Haley ita ce babbar mai hamayya da Trump wajen neman tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican.
At one point, she called him unhinged before she eventually dropped out of the race.
Wakilin BBC kenan ya ce ta taɓa danganta Trump ɗin da mara hankali kafin daga bisani ta janye ta kuma mara masa baya a wajen yaƙin neman zaɓen sa. Ana hasashen Donald Trump ɗin ne zai lashe zaɓe a jihar Arizona a zaɓen shugaban ƙasar Amurka, inda hakan zai ba shi damar lashe dukkan manyan jihohi bakwai masu mahimmanci.
Winning Arizona gives him an additional 11 electoral college votes. And
Wakilin BBC ya ce yana ƙara samun ƙarin ƙuri'un wakilan masu zaɓe 11 bayan da ya lashe jihar Arizona. Hakan na nufin ya samu ƙuri'un wakilan zaɓe sama da 300, wato zai ba abokiyar karawarsa Kamala Harris tazarar ƙuri'u sama da 100. Shekaru 4 da suka gabata Mr. Trump bai samu nasara a wannan jiha ba, wadda ke kan iyaka da ƙasar Mexico, inda kuma ya yi alkawalin korar duk wanda suka shiga wato jihar ba bisa ƙa'ida ba. Sama da shugabanni da wakilai 100 ne ke tattaruwa a Azerbaijan domin gudanar da taron sauyin yanayi na COP29 wanda za a fara a gobe Litinin. Sai dai nasarar Donald Trump, babban mai adawa da sauyin yanayi, ta janyo fargaba a tsakanin shugabannin, saboda akwai yiwuwar ya cire Amurka daga cikin yarjejeniyar Paris. Masu sa ido da dama na ganin gudanar da taron Azerbaijan, ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke samar da mai, zai rage wa taron armashi da ƙudurin da ƙasashen ke da shi na kawar da amfani da mai mai gurɓata muhalli. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Yunkurin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sako waɗanda Hamas ta garkuwa da su ya gamu da cikas bayan matakin da ƙasar Qatar ta ɗauka na dakatar da shiga tsakanin da take na sasanta yaƙin Isra'ila a Gaza. Ƙasar da ta ce ba za ta ci gaba da tattaunawa ba har sai Hamas da Isra'ila sun sauya ɗabi'unsu, inda ta zargi ɓangarorin biyu da ƙin cire son zuciya a tattaunawar.
Earlier, it had been reported that Hamas might be made to close its political office in Doha.
Wakilin BBC ya ce tun da farko rahotanni na cewa Amurka ka iya umartar Hamas ta rufe ofishin siyasa ta na birnin Doha. Sai dai Qatar ta ce wannan jita-jita ne, inda ta ce ofishin ne babban hanyar tattaunawa da Hamas. Dubun dubatar mutane ne suka yi zanga-zangar cika kwana 400 da Hamas ta garkuwa da Isra'ilawa a Gaza a dukkan faɗin Isra'ilar. An gudanar da gagarumar zanga-zanga a birnin Tel Aviv, inda 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma jagoran 'yan hamayyar ƙasar suka yi jawabi. An kama masu zanga-zanga uku a kusa da gidan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a birnin Kudus, yayin da aka kama wasu da dama a birnin Haifa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen Afirka na taro a Rasha da ke ƙoƙarin ƙarfafa tasirinta na siyasa wato da tattalin arziki da tsaro a yankin. Taron na zuwa ne yayin da ƙasashe da dama na Afirka ke fama da hare-hare na mayaka masu iƙirarin jihadi, yayin da kuma wasu shugabanni suka yanke alaƙa da ƙasashen yammaci tare da rungumar Rashar. Ga rahoton Will Ross.
Da yake magana a wajen taron na Sochi, ministan harkokin wajen Burkina Faso ya bayyana Rasha a matsayin abokiyar hulɗa ta amana fiye da Faransa. Nijar da Mali da Burkina Faso dukkaninsu sun samu taimakon dakarun Rasha domin yaƙi da mayaƙa da suka addabi ƙasashen, amma kuma bata canza zani ba. Karamako Jean-Marie Traore ya ce ba su da wani shakku na dogaro da taimakon sojan Rasha. Rwanda dai yana cikin ƙasashen Afirka da suka ƙulla yarjejeniya da Moscow domin ta taimaka ta gina cibiyar nukiliya. Shekaru 5 da suka gabata, shugaba Putin ya yi alkawalin lunka cinikayya da Afirka, sai dai hakan bata faru ba.
To a gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Will Ross. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta ce tana fargabar rayuwar wata matashiya Hamdiya Sidi Sharif tana cikin haɗari, bayan zargin hukumomin jihar Sokoto ne suka kama ta kuma aka gurfanar da ita gaban kuliya asirce. Daga baya kuma wasu ɓata gari suka ɗauke ta suka yi mata dukan tsiya, sakamakon wallafa wasu kalamai da ta a shafukan sada zumunta tana yin tsokaci ga gwamnan jihar Sokoton da sauran shugabanni su ji tsoron Allah su ɗauki matakin da ya dace kan matsalar tsaro da ta'addabi yankin gabashin Sokoto. Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ita wannan baiwar Allah Hamdiya Sidi Sharif ta yi bidiyo inda ta sa a shafukan sada zumunta dangane da bala'in da mutanen yankin gabashin Sokoto suke ciki sakamakon ayyukan 'yan bindiga da ake kiransu bandit. Wanda ta yi kira ga gwamnan jiha da sauran masu mulki akan su ji tsoron Allah su taimaki mutane, mutane kuma su taimaki kansu. To bayan ta yi wannan bidiyon an yi ta kiranta ana mata barazana kai tsaye da kuma a kaikaice, sannan aka riƙa yi mata maganganu na tsoratarwa. To bayan nan kuma a asirce cikin wancan satin aka kama ta aka kai ta gaban kotu, ana ƙoƙarin a tuhume ta da ƙoƙarin tunzura mutane su yi tarzoma da kuma ɓata suna. To wannan zalunci ne, kuma kamata ya ce gwamnati ta kira ta ta nemi tallafinta domin ta fahimci yadda za a yi a shawo kan matsalar, amma ana ƙoƙari a yi amfani da ƙarfi a hana mutane yin kuka duk da cewa an doke su ba duka ɗaya ba, ba duka biyu ba. To bayan wannan an sake ta akan cewa za a sake neman ta, kawai ranar Laraba tana tafiya za ta je ta kai wayarta wurin caji kawai a garin Acida, wasu suka zo a cikin keke napep suka ɗauke ta suka yi mata dukan tsiya suka mata rauni suka jefar da ita. Kuma mu mun samu labari akan cewa sun jefar da ita ne suna tsammanin ta mutu. To amma Allah cikin ikonsa an kai ta asibiti an mata magani, kuma yanzu haka tana murmurewa, amma muna fargabar cewa rayuwar wannan yarinya tana cikin hatsari saboda wannan bidiyo da ta yi.
To ku ya kuke kallon abin?
To mu muna ganin cewa abin da yake faruwa abun tsoro ne, gwamnati ce ta jiha take ƙoƙari ta yi amfani da karfinta wajen nuna zalunci da danniya da kuma ɓoye gazawarta wajen taimakon al'umma da kuma tabbatar da cewa mutanen jihar Sokoto da 'yan bindiga suka hana sakat an nema musu mafita. Mu muna ganin cewa wannan wani irin zalunci ne da ba mu taɓa ganin irinsa ba. Domin a tsarin demokradiyya mutum yana da 'yanci ya faɗa inda shugabanni suka gaza. Haƙƙin shugabanni ne su saurari wanda ya soke su, su ga inda za su yi su gyara, amma ba wai a yi amfani da kotu a barazana shi ko kuma a turo wasu zaune gari banza su riƙa kiran mutum suna masa barazana ga rayuwarsa da iyayensa ba.
To amma ba kwa ganin cewar kila bayanan nata ba ta yi su ta hanyar da ta dace ba?
Bayanan da ta yi, wallahi kai kanka in ka saurara za ka san cewa wannan yarinya inda gwamnatin jihar Sokoto suna tsayawa su yi nazari kafin su yi ɗau mataki akan abu, da kamata ya wannan yarinya ma su kira ta su yi zama da ita. Saboda shawarwari ta bayar, ta nuna yadda mutane suke cikin galabaita, yaran su ba sa zuwa makaranta, su tashi tsaye su taimaki kansu, babu inda ta kira a yi tashin hankali ko ta zagi wani. Sannan idan kana shugaba, idan aka samu gazawa dole za a kira sunanka, idan aka samu ci gaba dole za a kira sunanka, kuma idan mutum yana shugaba dole za a gaya masa gaskiya. Don haka yarinyar nan ba ta yi laifi ba, bidiyon ta yana nan yana yawo akan shafukan sada zumunta, kowa ya je ya duba, idan akwai inda ta yi laifi bisa doka a zo a faɗa.
To amma ta yiwu ɓata gari ne kawai suka kama yarinyar, ba wai da wata manufar turo su aka yi ba kila don su aikata hakan.
Mu ma dai a kullum abin da muka faɗa shine ba mu zargi kowa ba, mu dai a fahimtar mu shine abin da aka yi mata yana da alaka da wannan bidiyo da ta yi. Ana ƙoƙari ne a ci gaba da yi wa rayuwarta barazana. Don haka mu muna so ne a yi bincike. Gwamnatin jihar Sokoto ce ma ya kamata ta kafa bincike domin duk abin da ya faru da rayuwar wannan yarinya za a danganta shi da wannan bidiyo da ta yi. Don haka akwai haƙƙi akan gwamnati ta tabbatar an kare rai da lafiyar wannan yarinya.
Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Najeriya kenan. To tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon mai ritaya ya ce a kullum yana alfahari da yadda ƙasar ke ci gaba da kasancewa a dunkule wuri ɗaya, wanda hakan ya samo asali ne daga lokacin mulkinsa. Janar Gowon mai ritaya ya bayyana haka ne a wajen taron tsoffin ɗaliban kwalejin Barewa da ke Zaria a jihar Kaduna, wadda ta yi fice saboda yawan manyan mutane da ta yaye. Yayin taron na shekara-shekara wanda aka yi a babban birnin tarayya Abuja, an ba wasu shugabannin ƙungiyar tsoffin ɗaliban kyautuka da karrama su. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Taron wanda aka saba shiryawa kowace shekara, a wannan karan an haɗa shi ne da ƙaddamar da littafin da aka yi na tarihin rayuwar Janar Yakubu Gowon, wanda aka yi masa take da farfaɗowar Najeriya da kuma darasin da za mu koya daga rayuwar Janar Gowon. Janar Abdulrahman Dambazau, wanda ya ce Gowon ya zama masa tamkar abin koyi a tsawon rayuwarsa, ya ce shugaba ne na gari da ba za a manta da shi ba.
Lokacin da aka ɗaura shi kan mulki yana da shekara 32, kuma lokaci ne da ake cikin rikici a ƙasa. Wannan rikicin har ya kai da aka yi yaƙin basasa, kuma yana kan wannan kujerar shekararsa 9. Saboda haka bayan wannan yaƙin ya haɗa kawunan jama'a gabaki ɗaya, aka ce wannan yaƙi ne ba yaƙi ba. Dan ya ce kada kowa ya ce shi ya ci ya samu galaba akan wannan, ka koma kowa ya ce shi ya faɗi.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce ba a taɓa samun shugaban da ke da kishin Najeriya ba kamar Gowon.
Sai ka san ba mai kishin Najeriya ne Yakubu Gowon. Ya kamata shi lokacin da aka yaƙi Najeriya, kuma a yaƙi aka ce yaƙin soja soja kaza aka ce an samu galaba nasar ta da ƙwace, ce kuma za a zo a kashi ne ta ainihin gina ƙasa, sulhu da kuma ka zaman lafiya ka abin da yake na yi. Saboda ka samu Najeriya dan Najeriya mai kishin nan babu haƙi.
Farfesa Ango Abdullahi, wanda tare suka yi makaranta da Gowon, ya ce da an samu shugabanni irin Gowon da an samar da makaranta irin Barewa masu yawa a Najeriya.
Barewa ita ce guda ɗaya ce kamar tsoka ɗaya a miya, irin yadda kowa da kowa daga ko'ina yake zuwa, ya iske 'yan uwa daga ko'ina, daga nan za su zama abokanni. Shi yasa aka sami babban haɗin kai tsakanin tsofaffin ɗaliban Barewa, duk sun zama kamar 'yan uwan juna. Bambancin shine rashin makaranta irin wannan yanzu bata haifi irin haɗin kan da wannan makaranta ta bayar ba cikin shekarun da aka kafa ta.
A nasa ɓangaren, Janar Yakubu Gowon ya yi godiya da karramawar da aka yi masa.
Na gode wa Allah, muna ma Boba Management godiya saboda wannan alfarma da suka yi mani. Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah shi saka masu da alheri.
Mutanen duk da suka tashi suka yi magana a kan kai, yabo suke na ƙoƙarin da kai na haɗe Najeriya. Kai kuma me kake tunawa kullum kai alfahari da mulkin da kai a Najeriya?
Gode wa Allah za a yi da cewa Allah ya taimaka da kuma taimakon jama'a duka kamar su sultan ne da sauran mutane da suka aiki tare da ni da muka iya zama da kuma haɗa kan Najeriya gabaki ɗaya. Ina wannan babban godiya ga Allah. A ci gaba da ƙoƙarin da aka saba yi, abin da zan ce kenan. Allah kuma shi taimaka mana, tabbata mana cewa Najeriya za ta zama ɗaya kamar yadda muke so.
An dai ƙirƙiri makarantar Barewa ne a shekarar 1921, kimanin shekaru 103 da suka gabata a yau. Ta kuma yaye shugabannin Najeriya irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Alhaji Shehu Shagari, Janar Murtala Ramat Muhammad da kuma sauran wasu manyan mutane a ƙasar. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabarin ce ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewa ƙasar Qatar ta dakatar da shiga tsakanin da take na sasanta yaƙin Isra'ila da Hamas. To Madalla, yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardu.
Masu saurare, Assalamu alaikum. A cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC da ni Umaima Sani Abdulmumin zan gabatar a wannan lokaci. Kamar dai a kullum, a wannan makon ma mun karɓi tarin tambayoyi, sai dai kuma mun zakulo wasu daga cikinsu. Akwai tambayar farko da muka samu daga wajen Zuhura Yunus da ke cewa, sashen Hausa na BBC, don Allah ku kuma na bayani kan yadda Electoral College ke tantance nasara a zaɓen Amurka. Su wane ne wakilan zaɓen nan, sannan wace rawa suke takawa a zaɓen? Domin samun cikakken bayani na gayyato Farfesa Kamilu Sani Fagge, wanda masanin harkokin siyasa ne daga Jami'ar Bayero.
To a yanayin tsari na zaɓen Amerika, ita wannan Electoral College abu ne wanda tsarin mulkin su ya bayar. To su kuma inda tsarin mulkin su ya ba da shine cewa zaɓen shugaban ƙasa za a yi shi ne ta haɗa tsarin kusan na parliamentary da kuma zaɓe na kai tsaye. Da farko da parliamentary, kaga za a yi zaɓe ne na wakilai 'yan majalisa. Jam'iyya da take da rinjaye a cikin majalisa ita ce za ta zaɓi shugaban gwamnati da kuma ministoci daga cikinsu za su zo. To ita Amerika ɗin tunda rainar Ingila ce, sai ta yi ƙoƙarin ta haɗa wancan tsari da kuma tsarin da za a zaɓi shugaba kai tsaye. Wato sai ta sa kowace jiha aka ba su majalisu iri biyu na tarayya. Akwai majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai. Ita majalisar dattijai, kowace jiha tana da dattijai guda biyu, wato an yi daidai a wajen raba su, ko babbar jiha ce ko ƙaramar jiha. Sannan su kuma 'yan majalisar wakilai sai aka raba su a bisa yawan al'umma. Misali, jihar California tana da dattijai guda biyu kuma tana da 'yan majalisar tarayya guda 52. In an haɗa, kin ga tana da wato wakilai guda 54 kenan. To yanda abin yake, idan aka yi zaɓe na kai tsaye tsakanin 'yan takara, 'yan ƙasa suka zaɓe su, to sai a zo kowace jiha a inda yawan wakilanta yawan ƙuri'arta ta wannan Electoral College. A kamar California tana da guda 54 kamar yadda na ce. To duk wanda ya ci jihar California a zaɓe na baki ɗaya, ɗan takarar da ya ci jihar California, to duk wannan 54ɗin za su jefa musu ƙuri'unsa ne. Da haka kin ga an zaɓe shi hawa biyu kenan.
An yi a gama gari, sannan kuma wakilai, adadin wakilansu, tunda al'ummar su ga abin da suka zaɓa, su kuma gaba ɗaya ƙuri'un wakilan waɗannan yanki sai kasance na ɗan takara.
Yauwa, sai kasance. To duk gaba ɗaya wakilan guda 538 ne. Da haka ɗan takarar da ya ci aƙalla 250 na wakilai shine zai zama shugaban ƙasa.
270 ko ake cewa?
270 kai. To yawanci akan samu cewa za ki ga wanda ya samu wannan kuma yana da rinjayen zaɓen ƙuri'u da aka zaɓe shi na gaba gaɗi a duk ƙasar. Kawai inda aka samu wannan kwana-kwana shine kamar na lokacin da aka yi da Trump da Hillary Clinton. Hillary ta fi shi yawan ƙuri'u na jama'a, shi kuma ya fi ta kama manyan jihohi masu wakilai da yawa. Don haka shi ya sa mutane ba su fahimta ba, suke ganin cewa to Amerika kamar ba demokradiyya ake ba. Abin da suka yi shine idan mutum ya ci mafi rinjaye a jiha, duk wakilan su za su zaɓa. In banda jihar, ina jin Maine da Nebraska. Su a Nebraska da Maine wakilansu ba su fi shida ba, amma su yawan ƙuri'ar da mutum ya ci shine idan misali suna da guda shida, idan jam'iyyarsu ta iya cin 'yan majalisu kamar kashi 60, to sai a ba su wakilai guda huɗu. Idan kuma waccan da ta ci 40, sai a bata guda biyu. Wa'annan jihohin biyu su ne kawai suke raba wakilai daidai da yadda mutum ya ci ƙuri'a. Duk wacce in dai kayi rinjaye, to duk kujerun na wannan jihar Su ne za ka tafi da su, don haka sai su zamanto an ƙirga maka yawansu a cikin ko nawa ka samu zuwa tazarar 270 ɗin nan.
To muna godiya Farfesa Kamilu Fage da fatan wacce ta yi wannan tambaya ta gamsu. To bayan wannan sai kuma batun tarihin masarautar Ashanti ta Ghana da muka karɓi tambaya daga Aminu Sa'id. Abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Abdullahi Alin Tofa, magatakardan sarkin zango na Kumasi daga Ashanti a ƙasar Ghana, ga kuma amsar tambayar ka.
Daular Ashanti an kafa ta tsakanin ƙarni na 15 ya zuwa ƙarni na 16. Farkon babban sarkinsu da suka naɗa ana ce da shi Asantehene Osei Tutu na ɗaya. Kabilan Asanti suna nan da yawa, kamar su 15. To kabila daban-daban ne, suna garuruwa daban-daban. Shi wannan zarumin sarkinsu Asantehene Osei Tutu na ɗaya shine wanda ya haɗa kansu suka zama daula guda, sannan ya faɗaɗa ta.
Kafin wannan lokaci na kafa daula, asalin su a nan yankin suke na kudancin Ghana ko kuma daga wani wuri suka zo?
Ga tarihin su dai, kamar yadda muka ji, to a ko'ina dai tsakanin su suna cewa bayan rushewan daular Mali har ya zuwa zamanin Askiya the Great na Mali, to lokacin nan su ma suka baro can daula na Mali suka shigo karkaran jeji na inda muka sani yanzu cikin ƙasan Ghana. To don haka su ma Asanti suna ikirarin cewa da asalin kakanninsu mutanen Mali ne. Shi shugabansu na farko Asantehene Osei Tutu na ɗaya, yayin da ya zo ya haɗa kabilu kaman 11: Oyoko, Achim, Adansi, Secire, akwai Kumawu, akwai Aguna, akwai Achim Kokofu. So kabilan Asantin suna da yawa, so da ya haɗa kansu sai ya dinga faɗaɗawa. Daga nan birnin Kumasi daular nan ya kai har zuwa cikin Cote d'Ivoire a garin da muke ce ma Buntugu. To za ka ji labarin cikin Cote d'Ivoire akwai gari da ake ce ma Oseikrom, duka sunan Asanti ne. Haka kuma ta faɗaɗa zuwa arewacin ƙasan Ghana har zuwa ƙasar Salaga. Daga ƙasar Salagan nan inda suka yi mu'amala da Hausawa 'yan kasuwa kenan. In ka koma kuma zuwa kudancin ƙasan Ghana har zuwa ƙasan Fan. To ƙasan Fantin nan garkuwa da teku kenan. Shi ya yi ɗawainiyar faɗaɗa wannan daula na Ashanti.
To kawo yanzu kamar sarakuna nawa aka yi a daular ta Ashanti?
Ya zuwa yau dai an samu sarakuna sun kai guda bakwai. Shi Osei Tutu na ɗaya, bayan shi akwai Opoku Ware shi kuma na ɗaya, sannan akwai Asantehene Kofi Kakari, sannan akwai Asantehene Osei Bonsu, sannan Asantehene Osei Agyeman Prempeh na ɗaya, sannan aka zo aka samu Asantehene Agyeman Prempeh na biyu, sannan Opoku Ware shi kuma na biyu, to sannan na yanzu Osei Tutu, Asantehene Osei Tutu na biyu. So kaga su al'adansu ne duk wanda aka zaɓi sarauta akwai ɗakin da yake shiga, sai ya ɗauko ɗaya daga cikin sunan kakanni. Sunan da ya ɗauko nan cikin duhu zai miƙa hannu ya lalabo sunan da ya ɗauko nan, sunan kujeran shi kenan da zai zauna ya yi mulki.
Wani irin harshe suke amfani da shi kuma?
Akwai Asanti, akwai Fanti, akwai Dankira, sannan akwai Bunu, akwai Inzima da sauransu.
Muna godiya Abdullahi Alin Tofa, magatakardan sarkin zango na Kumasi. To tambaya ta ƙarshe da za mu ɗauka a yau kan alaƙa da ke tsakanin malaria da typhoid fever. Aisha Sharif ta tuntuɓi Dr. Ashir Muhammad Sumaila na ɓangaren kula da lafiyar iyali a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ga kuma tattaunawar tasu.
Waɗannan cututtuka dukkan guda biyu sun fi tasiri ne a ƙasashenmu na Afirka, musamman Afirka ta Yamma ko kuma Sub-Saharan Afirka. Sannan kuma waɗannan cututtuka dukansu su biyun an fi samun su ne a wurare da suke da talauci. Domin shi talauci yakan sa ba za a iya kula da environment ba.
Muhalli.
Wato muhalli. So rashin samun damar da za a kula da muhalli yana da alaƙa da kawo yaɗuwar sauro.
Da kuma ainihin samun cizon sauro a samu malaria. Sannan kuma a rashin kyakkyawan muhalli din shi kansa yakan sa a samu saurin kamuwa da cutar typhoid, domin a nan ne ƙazanta ɗin take, sannan za a iya saurin yaɗa ta. Sannan kuma ga wurin da ke da ƙazanta, sauro ya fi yaɗuwa a wurin, musamman kamar gurin kwata inda ba a magudanan ruwa, ba a share su da dai sauransu. Duka cututtukan sukan zo da zazzaɓi, sukan zo da ciwon kai, sukan zo da amai, kasala, ciwon jiki, wani lokaci ciwon ciki har da gudawa. So ta nan ɓangaren shi ma suna da ainihin kamanceceniya.
To likita, a cikin abin da ke haddasa wannan cututtuka banda ƙazanta, ka yi maganar kamar sauro. Shi ta ma cutar typhoid fever sauro yana haddasa ta?
A'a, ita cutar typhoid fever ba sauro ke haddasa ta ba. Ita ƙwayar cuta ce ta bacteria.
A ina ke samun ta?
An fi samun ta kamar daga abinci ko kuma bayan gida. Idan misali wanda yake ɗauke da cutar yayi bayan gida bai wanke hannunsa ya wanku ba, to ya je shi ya taɓa abinci, tabbas wanda ya ci wannan abincin zai iya ɗaukar wannan cuta ɗin. Amma shi zazzaɓin cizon sauro, game da muka faɗa, sauro ne yake kawo shi.
To shin kamar a cikin waɗannan cututtuka guda biyu, wacce ce tafi illa?
Dukansu suna da illa gaskiya. Ya danganta ga menene ko kuma wani irin yanayi ta samu shi ainihin wanda ta kama ɗin, da kuma waɗanda ba su da ainihin garkuwar jiki mai ƙwari. Ita zazzaɓin cizon sauro shi ga yara misali ya fi kawo abin da ake kira kamar cerebral malaria. Malaria wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa, har ki ga yaro ya fita daga hayyacinsa,
Ƙwaƙwalwa. Ana jijjiga ma har ya yawa.
Sannan ga mata kuma yakan sa idan ƙaramin ciki ne har ma iya samun yawa.
Ya zube ya ɓare.
To ita kuma cutar ainihin typhoid, daga wannan alamunta na farko, zazzaɓi, ciwon ciki, ciwon kai da dai sauransu. To idan ta yi tsamari ba a yi maganin ta ba, to takan sa har hanji ya taɓu, a zo a samu ɓulewar a hanji, to nan tafi illa. Sannan kuma idan ma ta ci gaba can, har ita ma takan taɓa ƙwaƙwalwa ɗin. So dukansu dai cuta ne, ba wanda za a ce gara wannan ko gara wannan.
To a gaida Dr. Ashir Muhammad, a kuma gaida Aisha Sharif Baffa da abokin aiki Haruna Shehu Tangaza da sauran waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. Sunana Umaima Sani Abdulmumin.
To madalla, kafin mai sallama da ku ga wannan. Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. To da fatan za a ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukan mu na sada zumunta. Tuma mu za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku. Akwai Man United na farautar Danilo, Madrid kuma na son dawo da Ramos. Akwai kuma yadda ɓangarorin Kannywood biyu suka nishadantar da jama'a. Sai kuma Tinubu zai tafi Saudiya taron rikicin Gabas ta Tsakiya. Akwai kuma waiwayi, wato makala kan labaran da suka faru a makon nan mai karewa. Akwai batun sakin masu zanga-zanga da kuma tiyatar haihuwa kyauta a Najeriya. Sai kuma Trump ya faɗi waɗanda ba zai ba mukami ba a gwamnatinsa. To za ku iya sake kuma sauraron gabaki ɗaya wannan shirin da sauran shirye-shiryenmu duk a shafin namu na bbchausa.com. Za kuma ku je ku iya kallon bidiyon da muka ɗora maku. Akwai ra'ayoyin 'yan Najeriya kan nasarar Donald Trump. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Daniel Ochayi ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu na lafiya.